Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da kuma sake saduwa ku a cikin shirin na Tumbin Giwa. Shirin mu kawo muku rahotanni da labarai akan lamarin da kan wakana a jihar Zamfara da jihohi da ke ƙasar nan da wasu sa na duniya. Sunana Yahaya Buhari Bungudu. Tumadalla. A cikin shirin na yau, an shawarci al'ummar musulmin ƙasar nan da su haɗa kansu su kuma sa ƙaunar juna a zukatansu domin samun tabbacin zaman lafiya a ƙasar nan. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun shi ne ya bayyana hakan a wajen taron mauludi da aka gudanar a nan Gusau a satin da ya gabata. Daga dandalin na taron mauludin, wakiliyarmu da ke can Hassan Aliyu ta ɗamu rahoto akan mauludin da aka gudanar a Gusau ɗin.
Ranar Asabar 5 ga watan Maris shekara ta 2022 rana ce da dubun-dubatar jama'a suka haɗe a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, domin gudanar da bikin Maulidi da mabiya ɗariƙar Tijjaniya suka yi. Shi dai wannan bikin ya sami halartar mutane daga sassa daban-daban da ke faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashe na duniya. Da yake gabatar da jawabinsa a bikin Maulidin, gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ce Mauludin na bana ya ja hankalin jama'a wajen shagaltuwa da gudanar da addu'o'i da kuma yin godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda shi ne abin da jihar Zamfara ke buƙata a wannan lokaci.
Babban dalilin da ya sa na yanke shawarar jihar Zamfara ta nemi ɗaukar bakuncin wannan gagarumin biki a Maulidin shine imani da nake da shi na cewa irin wannan taro na manyan sufannai, manyan mallamai masu daraja daga ko'ina a faɗin Afirka domin girmamawa ga wannan waliyin Allah zai haifar da kyakkyawan sakamako a jihar. Ina da yaƙini cewa yadda saƙon Shehu Ibrahim wanda ke ciki da yaɗa manufofin zaman lafiya, ƙaunar juna, tsoron Allah da guje ma matsatsalun ra'ayi zai taimaka wajen wanzar da kyakkyawan alaƙa tsakanin al'umma ba tare da la'akari da bambance-bambancen su ba. Dawowa da zaman lafiya da gina al'umma mafi nagarta a faɗin Najeriya da jihar mu ta Zamfara. Wannan dama ta ɗaukar nauyin wannan maulidi ba kawai abin alfahari ba ne ga al'umma jihar mu ba. Haka zalika wata dama ce ga jihar mu ta amfana da addu'o'i na manyan malamai da shehunai da ɗimbin mabiya ɗariƙar Tijjaniya daga duk faɗin Afirka domin samar da zaman lafiya da tsaro a Najeriya da jihar mu ta Zamfara.
Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya ƙara da cewa ba zai taɓa yin ƙasa a gwiwa ba wajen ba da masauki a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Gwamnan ya yi kira ga ilahirin mahalarta Mauludin da su sadaukar da ƙarfinsu wajen yin addu'o'i domin samun zaman lafiya a Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Taron Mauludin ya shaidi naɗin Sarkin Kano na 14, Malam Muhammad Sanusi, a matsayin jagoran ƙungiyar Tijjaniya a Najeriya, matsayin kakansa Sarki Muhammad Sanusi na ɗaya. A jawabinsa, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya tabbatar wa ƙungiyar cewa zai yi duk abin da ya kamata don ciyar da mabiyansa gaba.
Abin da yake gabanmu, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, Shine a ci gaba da riko da koyarwar Maulana Sheikh Ahmad Tijjani da Sheikh Ibrahim, shine riko da zahirin shari'a da baɗininta. Sannan mu haɗa kanmu, mu haɗa kalmanmu, mu haɗu waje ɗaya yadda wannan yawan zai mana amfani, kuma za mu ga ci gaba ta fannin tattalin arziki, ta fannin siyasa, ta fannin ilimi, wanda zai taimaka wa ƙasar nan a ci gaba. Haka muna kira ga 'yan uwa da kada a manta a ci gaba da addu'a Allah ya dawo da wannan ƙasar da wannan jihar da ƙasarmu gabaki ɗaya da ƙasashen musulunci kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah ya riko da shugabanninmu, hannun shugabanninmu, da shugaban ƙasa da gwamnoni da ciyamomi da sarakuna. Allah ya shirye su zuwa abin da zai zama alkhairi ga al'umma gaba ɗaya. Allah ya bamu lafiya da zama lafiya. Muna tunawa 'yan uwa cewa shugabanci a ƙasa yana da muhimmanci. A ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa shugabanni na gari. Sannan kowa ya je ya yanki katin zaɓe. Idan ka yi addu'a, ka je ranar zaɓe ka jefa wa wanda kake gani zai dace da ƙasar nan, zai dace da jiharka. Kuma ka tuna umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala, a zaɓi wanda zai iya aiki da wanda yake da amana. Inna khaira man ista'jarta al-qawiyyul amin.
Taron ya sami halartar mabiya ɗariƙar Tijjaniyya daga ko'ina a faɗin duniya a ƙarƙashin shugaban ɗariƙar Tijjaniyya ta duniya, Sheikh Muhammad Mahi Inyass. Ƙarshen rahoton kenan. Hassana Aliyu, Tumbin Giwa.
To a gaida Hassana Aliyu. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta gargaɗi mai ba gwamnati shawara akan sha'anin tsaro da ya tsaya akan aikinsa, ya daina yi wa rundunar 'yan sandan katsalandan. Wannan bayanin ya fito ne da ga wani bayani da kakakin rundunar 'yan sanda SP Muhammad Shehu ya bada ga manema labarai. Wakilinmu Bashir Ibrahim Umar ya nazari akan wannan rahoton, ga kuma rahotonsa.
Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta gargaɗi mai baiwa gwamnan jihar Zamfara shawara akan sha'anin tsaro, Abubakar Muhammad Dauran Justice, da ya tsaya a matsayinsa ya daina katsalandan a cikin aikin ɗan sanda. Idan masu kallon mu za su iya tunawa, a wata hira da Abubakar Dauran ya yi da manema labarai, ya zargi jami'an 'yan sanda da aikata ba daidai ba ga masu ababen hawa a wasu gidajen sayar da man fetur, inda kuma ya gargaɗe su da su daina zuwa gidajen man. Wanda hakan ya sa rundunar 'yan sanda ta bayyana kalaman na Abubakar Dauran a matsayin cin fuska da kuma zubar da kima inda ya fito. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda wato SP Shehu ya fitar, ya ce Abubakar Dauran baya da wata doka da ya dogara da ita don hana ɗan sanda zuwa wajen gudanar da aikinsa a gidajen mai. SP Shehu ya ƙara da cewa an janyo hankalin rundunar 'yan sanda akan yadda aka hana jami'anta zuwa gudanar da ayyukansu a gidajen mai da kwamitin na Dauran yayi. A wata hira da ya yi da manema labarai a ranar Talata 1 ga watan Maris na shekara ta 2022, inda yake suka jami'an 'yan sanda da aikata ba daidai ba a gidajen mai a ƙoƙarinsu na samar da tsaro a game da matsalar man fetur. Inda Dauran yake cewa jami'an 'yan sanda su daina zuwa gidan mai tunda kwamitin bai gayyace su ba. SP Shehu ya ce har ya zuwa yanzu babu wani ƙorafi da rundunar ta 'yan sanda ta samu daga jama'a ko akan wani mai ruwa da tsaki akan lamarin man fetur game da jami'ansu da ke gudanar da ayyukansu a gidajen man. Ya kuma ce kwamitin Dauran bai taɓa kawo wani koke A rubuce ko makamancin haka na rashin wani dattako ko rashin ɗa'a na jami'an 'yan sanda da ke aiki a gidajen mai. Amma sai gashi rundunar ta ga wani labari a kafafen sada zumunta da aka alakanta da Dauran yana suka jami'an 'yan sanda da rashin tarbiyya. Don haka rundunar ta dubi zargin na Abubakar Dauran ba wai cin fuska ba kawai, amma kada mutuncin gidan da ya fito ne, wato rundunar 'yan sanda, kuma yin zagon ƙasa ga ƙoƙarin gwamnati na samar da zaman lafiya a wannan lokaci na matsalar man fetur. Bashir Ibrahim Umar, Tumbin Giwa.
Rigima ta kai rigima.
Kuma.
Rigima ta kai rigima.
Tofa.
Rigima ta kai rigima.
Raba.
Rigima ta kai rigima.
Aha.
Rigima ta kai rigima.
Dawa.
Rigima ta kai rigima.
Wai da ni?
Rigima ta kai rigima.
Tofa.
Rigima ta kai rigima.
Ko ina famar rigima.
Malam Cilla kai da suwa.
Ya maza man da kokawa bana ni da talauci babu shiri.
Kai ƙyale wannan dan akuyar.
A cikin wani sati ne da ya gabata, ƙungiyar 'yan Scout ta ƙasar rashin jihar Zamfara ta kawo ziyara a gidan talabijin na Al'umma da ke nan Gusau.
Alhamdulillahi, tun da aka kafa wannan gida aka sa masa suna Al'umma TV, kusan in ce tsakaninmu da ku dan jumma ne da dan jummai, domin mu kan mu a wannan ƙungiya mai albarka an kafa ta ne domin taimakon al'umma, domin in babu al'umma to wannan ƙungiyar ma ba za ta samu tasirin da ya kamata ta samu ba. Ita wannan ƙungiya mai albarka, kamar yadda faɗa farko, an kafa ta 1848 a duniya. Ta shigo wannan ƙasa mai albarka a ƙarƙashin jagorancin sojojin British, suka kawo ta a ƙasa Najeriya 1915. Kimanin shekara 100 da wani abu kenan wannan ƙungiya mai albarka take existing a faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Tunda aka fara ta a Najeriya, haka aka fara ta a jihar Zamfara tun muna tsohon jihar Sokoto. Wannan ƙungiya ta mai albarka take existing, tana ayyuka kamar haka. Na farko, kulawa da al'umma, taimakon su a kowane sector. Na biyu kuma ana cewa abun da Turanci quick response first aid emergency, ma'ana kai agajin gaugawa kuma nan take, ita wannan ƙungiya mai albarka take yi. Na biyu kuma muna kai wannan ƙungiya a makarantu domin mu ainihin na gabatar da activities da ake ce ma evening activities a makarantun ne. Alhamdulillahi, tun da muka fara wannan ƙungiya a wannan jiha mai albarka, tun da aka kirkiro jihar Zamfara, alhamdulillahi, kimanin shekara kusan 20 da wani abu yanzu wannan ƙungiya take existing a jihar Zamfara, kuma muna da matasa fiye da 10,000 waɗanda suka yi rijista da wannan ƙungiya mai albarka. Abubuwan da muke yi na ainihin training activities da muke yi outdoor da indoor, ma'ana na cikin azuzuwa da waje na fili, shi ke sa yara su samu zeal, samu ƙarfin gwiwa bayan sun gama makarantun da ya kamata su gama, tun daga secondary school, tun daga diploma, NCE, degree da duka wani irin karatun da ya kamata a ce mutum ya samu. Za a ga daga baya mutum ya rikide, ya koma soja, ya koma ɗan sanda, ya koma immigration, ya koma correctional service, duka dai ayyukan kaki da ya zama cewa ake ba mutum albashi. To ƙarƙashin scout mutum ke samun wannan ƙoƙarin ya tafi. Idan mutum na ƙungiyar scout aƙallan shekara 10, shekara 15, 20, ba mai bashi ko sisi, ya sa kansa ne, hatta da uniform ɗin da yake ɗunkawa shi ke ɗunkawa da kansa. To kuma duk aikin da ya samu ya zamo ana biya ne, to zai bambanta da wanda bai taɓa yin irin wannan aikin na voluntary ba. Don haka zai riƙe aikin da muhimmanci kuma zai taimaka ma mutane duk lokacin da ya samu kansa. Mun zo wannan gida ne domin a ba mu gudunmuwa, a ba mu taimako irin naku na 'yan jaridu wanda kuke sabawa, domin mutane har yanzu ba su san amfanin wannan ƙungiyar ba, kuma ba su san inda take iya taimaka mutane ba da kuma inda ba ta iyawa. Alhamdulillahi, idan mun ji daɗin da muka samu wannan gida mai albarka, gidan wannan talabijin na Al'umma a jihar Zamfara. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ji sunan, kamar al'umma, al'umma ne kuke wa hidima. To mu ma kusan ce al'umma ne muke wa hidima, amma kuma tunda ayyuka ne naku na 'yan jaridu, dole akwai buƙatar wasu abubuwa na kuɗi domin ku samu ku kahu da kanku. Muna kira gwamnati, wannan gwamnatin ta wannan jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, birnin ƙasa Hausa, domin ya kama wannan gida ɗauki da taimako domin al'umma su samu taimako da jin daɗi na wannan gida mai albarka.
Mu mun ji daɗi da aka ce wannan ƙungiya za ta kawo mana ziyara. Muna godiya, Allah ya sa wannan ƙungiya albarka.
Sannan kamar yadda ka yi bayani, duk wanda ya tashi wannan ƙasa tamu ya san ƙungiyar 'yan scout tun yana yaro. Don ta tsohi gaskiya duk kusan wanda za ka gani bisa bayan ƙasa da yanzu, tun da duk wanda aka ce tun ba a yi Najeriya ba, kaga ba yau ba ne. Kuma tashi gaskiya da mun ga 'yan scout, wasu ma don mun yi ta muna primary da secondary school haka. Ƙungiya ce mai muhimmanci, kuma kamar yadda ya bayani, tana ake koyon shiga ayyukan kaki, ɗan sanda, soja da sauran abubuwa. Sannan kaga a ce ƙungiya tana mambobi mutum 10,000, to ba ƙaramar ƙungiya ba ce. Don haka abin da nake ƙara kira ga wannan shugaba na wannan ƙungiya, kamar da kuka zo na gidan ku rinka zagawa wuraren watsa labarai kuna wayar da kan mutane, a ƙara sanin cewa muhimmancin ƙungiyar scout. Da wasu na ganin ma kamar ta kafirai ce don ai waɗannan lokutan haka. To a gane cewa ƙungiya ce ta kowane mai addini zai iya shiga, ba ruwanta da addinin kowa. Ƙungiya ce mai harkoki na taimakon kai da kai. Kamar yadda ka yi bayani yanzu sha'anin tsaro, ka ƙungiyar scout za ta taimaka ma sha'anin tsaro na jihar Zamfara. Ba abin da ke damun ɗan jihar Zamfara yanzu irin sha'anin tsaro. Domin in babu tsaro, duk wani abu da za a je a yi na rayuwa babu shi, babu. In ba tsaro ba zuwa a karantarwa, babu kasuwanci. Mu kuma nan 'yan jarida ba za mu zo mu zauna nan muna harkar watsa labarai ba. Babu wani wanda zai samu ya yi mu'amalarsa ta rayuwa sai da sha'anin tsaro. Don haka tsaro abu ne mai muhimmanci. Ina kira gare ku ku ƙara taimaka ma sauran jami'an tsaro 'yan uwanku wurin ƙara samun zaman lafiya a jihar Zamfara. Sannan ku ƙara haɗin kan mutanenku, a ƙara musu da kansu su gane cewa ga irin ƙibarsu. Don shi jami'in tsaro babban mutum ne a musulunci. Kafin in rufe, akwai wani hadisi wani salak cewa duk jami'in tsaron da ya kwana kan titi ko gefen gari na gadin mutane dare zuwa safe don tsaron al'umma, to Allah zai ba shi lada wanda ya ake haji da umra. Shi yasa su jami'an tsaro manyan mutane ne, ba walakantattu ne ba. Da haka ina kira ga mutanen mu, mu ƙara mutunta jami'an tsaro, mu mutunta su akan hanya da gidajenmu da wurin sana'armu, duk inda muka gansu mu mutunta su. Ina fatar Allah ya samu wannan ƙungiya albarka. A ɓangaren mu insha Allah duk sanda kuke da wani abu ku gaya mana, za mu turo reporter da mai kamara a zo a yi covering don mu ƙara yaɗa manufofinku. Za mu ba duk goma da ya kamata. Insha Allah. Muna ƙara godiya da kuka samu damar haka wannan ziyara. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi da kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya.
Hukumar hana cin hanci da rashawa ta jihar Zamfara ta lashe takobin ganin cewar ta hukunta duk wani da aka kama da laifin cin hanci ko rashawa. Shugaban hukumar, Barista Aliyu Abdullahi Gusau, shine ya bayyana hakan a wata hira da shirin Tumbin Giwa.
Ma'aikata na cimma tana aiki da tsohuwar doka wadda aka ƙawata da ita ta tsawon shekaru da suka wuce. To ita ce muka fara aiki. Kuma gwargwado abin da ya sauka ga lokacin nan ana yin abin da ya kamata gwargwado. Amma saboda canje-canjen da aka samu, to ya zama na mai daraja gwamna ga ya kamata a sake duba dokar wannan ma'aikata a yi sabuwa. Majalisar dokoki ita ma ta duba bil ɗin ta gabata yadda ya kamata, kuma aka yi sabuwar doka ta 2021 wadda yake yanzu haka kuna ganin kwafi ta gashi nan gare. To wannan sabuwar doka da aka yi ta ƙara ma wannan hukuma ƙarfi yadda ya kamata. Misali, da ICPC da EFCC suna yin shari'o'i suka shahi cin hanci da rashawa, ko da wannan cin hanci da rashawa ya shahi dukiyar jihar Zamfara. To bisa ga wannan doka da aka yi, to ta ba mu dama mu anshi shari'o'in cin hanci da rashawa daga hannun ICPC da EFCC. Kuma idan za ku iya tunawa, ba da daɗewa ba a Kotun Ƙolin Najeriya ta yi hukunci cewa ICPC da EFCC ko EFCC za ta tsaye da kanta kan dukiyar ta shahi gwamnatin tarayya ba ta jihohi ba. So ga sanda na samu wannan ma'aikata zuwa yanzu, gaskiya an samu canje-canje da dama, musamman na ɗaya wajen dokar su. An canza tsohuwar doka an yi sabuwa. Kuma mai daraja gwamna yana sha'awa na ya ga cewa an yaƙi cin hanci da rashawa yadda ya kamata. Don haka ma kaga ga sabuwar doka aka ce lawyer za a kawo a matsayin chairman ko wani wanda yake ya taɓa aikin kaki da sauransu. Kuma akwai wasu lauyoyi za a kawo as members cikin wannan hukuma, insha Allah.
To amma barista, kamar ita waccan tsohon doka da wadda ka iske, kamar tana da wani takaitaccen hurumi ne wanda shi kawo aka canza aka yi wata sabon doka, ko kamar me kallon sai kamar ya ƙara samun bayani.
To huruminta wanda take shi can da yana nan kuma yana aiki gwargwadon yadda majalisar dokoki ta ba da hurumin. Amma kaga yanzu a ce muna ansa shari'o'i ko kuma binciken shari'o'i ko kuma binciken zarge-zargen cin hanci da rashawa daga EFCC, wadda a da duk EFCC ta shiga cikin case, to ba wanda zai taɓawa.
To yanzu muna iya zuwa mu anso daga EFCC, mu yi bincike kuma mu gabatar ma kotu in mun ga ya kamata a gabatar ma kotu. To wancan hurumin gaskiya yana da nashi matsayi kuma yana da kyau, amma wannan an ƙara faɗaɗa shi ko in ce an ƙara inganta shi ta yadda hukuma za ta samu walwala ta yi aiki yadda ya kamata a nan jihar Zamfara. Insha Allah.
To makaman cikin dokokin naku, kaman kuna karɓar koke ne kawai na cin hanci da rashawa ko kuma hatta da wasu laifuka wanda suka shahi makamancin wannan abin?
Eh, muna ansa abubuwan da suka shafi cin hanci da rashawa. Muna karɓar koke-koke kan abin da ya shafi tu'ammali dukiyar gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Kamar lokacin mutum ya ɗauki dukiyar gwamnati shi na amfani da ita ba yadda ya kamata ba, to muna ansa koke kan haka nan mu bincika, idan muka gano haka nan kuma mu ɗauki matakin da ya kamata. Kamar a ce gida na gwamnati ko mota ta gwamnati ko wani wuri na gwamnati wanda yake wani zai yi amfani shi kamar nashi na kanshi, shi na cin riba wurin ba tare da gwamnati ta sani ba, ko kuma shi na amfani da kayan ba yadda ya kamata ba, to muna iya mu bincike wannan, an kawo ƙorafi mu ɗauki matakin da ya kamata.
Abin al'ajabi dai bai karewa a duniya. In so da yawa kan samu ababe daban-daban da kan haddasa al'ajabi. A wannan makon mun samu wani abin al'ajabi ne inda wata mota ta turin gidaje ta turin wani ice, amma kuma sai ta ci sayinsa, amma kuma sai Allah ya tada ice din. Ga dai.
Assalamu alaikum jama'a, ikon Allah. Mu kalli watan nan bishiya ga ta nan halittan Allah a tsaye, inda wannan mota bulldozer da ke rushe gini da benaye take ƙoƙarin kai ta ƙasa. Jama'a suna tsaye suna kallo, ikon Allah. Za ka ga yadda motan za ta yi iya ƙoƙarin ta ganin ta kai wannan bishiya ƙasa, sai dai kash, wa ma sha'una illa an yasha Allah. Za ta yi iya ƙoƙarinta, ga nan za ku ga tana sa ƙarfinta har hayaƙi take tana fitar da wani irin baƙin hayaƙi, amma dai bishiyar ba ta kai ƙasa ba. Ya koma da baya ya jawo, ga nan ya cicciɓo ta daga ƙasa, ya tura ta ƙasa ta faɗi, amma za ku ga ta tashi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ta ƙara miƙewa, ya ƙara komawa ya ɗibo daga ƙasa gaba ɗaya har jijiyanta, ya tura da nufin ya cire ta kenan. Amma za ku ga yadda za ta ƙara miƙewa cikin hukuncin Allah kuma ta dawo ta tsaya kyam yadda take. Allahu akbar. Kaga ikon Allah. Ya ƙara komawa daga baya, jama'a na kallo, ya ƙara tura ta ƙasa a karo na uku, ya tura ya yadda ita ta kwanta ƙasa, amma da ya koma kuma za ta ƙara dawowa cikin hukuncin Allah, wannan bishiya ta miƙe daga inda take. Yawwa.
Matsalar man fetur matsala ce da ke addabar ƙasar nan Najeriya. A nan jihar Zamfara ma abun ba a nan jihar Zamfara ma ba mu a baya ba, domin sha'anin na matsalar man fetur ya shafi al'umma daban-daban da kuma harkoki daban-daban, ya Allah kasuwanci ne da dai sauran al'amura na jama'a. Akan haka ne muka gayyato malamai domin tattaunawa ta musamman akan sha'anin matsalar man fetur. Ga yadda tattaunawa ta kasance. Wannan matsala ta man fetur ta taɓo ababe daban-daban, ta taɓo mu'amala, ta taɓo tattalin arziki, ta taɓo kowane abu da ba a ma tsammanin ta taɓo. Wanda akan haka ne muka samu gayyato wasu kusan masana akan al'amuran yau da kullun na rayuwa daban-daban. Man fetur ne, rayuwa ce ta mu'amala ta gida da dai sauransu, a wanda za mu tattauna akan wannan matsala ta man fetur domin jin shin wai me ya kawo ta, sannan kuma wane irin abubuwa ta kawo, sannan kuma menene ƙalubalen shiga cikin wannan matsala ɗin, da kuma irin yadda za a yi ake ganin ya kamata a yi domin a magance wannan matsala ɗin. Don haka kamar dai ku gani ina tare da ainihin a dama na wato Malam
Bashar Ibrahim Anka.
Musa Ibrahim Anka, to barka zuwa cikin wannan shiri.
Yau barka.
Nan kuma hauni an tare da
Malama Salamatu Ahmad Ismail.
To Maruko.
Ya.
To madalla, to barka zuwa. To masu kallon mu kun dai ji sunayen malaman da zan zanta su a cikin wannan shiri na yau insha Allah. To Malam Bashir, idan ka dubi rayuwa musamman wannan lokaci kusan wata 2 za mu ce matsalar man fetur ta zama wani wandon ƙarfe ga kowa. A kai kana da kusan masaniya da sha'anin fetur.
Domin kana da hannu cikin musamman irin mu'amala da shi. Shi wai me kake ganin ya kawo wannan bakan matsalar da ake fama da ita ta rashin man fetur, musamman a ƙasar da kuma Zamfara da ita kanta?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Matsalar fetur ta game Najeriya gaba ɗaya, wanda yake kuma an riga an saba ganin shi, amma a ƙarshen shekara aka saba ganin shi. Idan lokacin Xmas ya yi, Nuwamba, Disamba, Watan 12, watan 11, watan 12 ake samun wannan matsala.
Kamar cikin watan 12 in.
So amma yanzu gashi cikin sabon shekara, a ƙarshen shekara ba a samu matsalan ba, amma a farkon shekara, wata na biyu, wata na uku, ana fama da matsalan. So abin da ya kawo wannan matsalan, akwai wayanda ake cewa major marketers, banda ainihin ita kanta NNPC, domin akwai wayanda gwamnatin tarayya ka ba wa kuɗi ta ce ta su kawo mai. Misali, za a ce wannan kamfanin ya je ya sayo mai lita miliyan kaza. So idan ya kawo man, ƙila ana sai da shi a ₦10 a can. So za a bashi misali ₦12 ya je ya kawo shi, har zuwan shi Najeriya kila ₦11 ne, har riban shi tana ciki. So matsalar da aka samu yanzu, wannan an kawo mai wanda yake lalatacce, gurɓatacce, wanda yake ba ruwa ne a cikin shi ba. In ka gan shi za ka ga kamar an dama ƙasa a cikin shi, kamar an dama ƙasa, wanda an samu mota shi za ta tsaya. Bai ma yiwuwa kai da ganin shi a idanuwanka ka bari a samu motan ka shi. So wannan shi ya kawo matsalan kusan lita miliyan abinda da yake mutanen Najeriya ke consuming a yini ya shafi wannan man gaba ɗaya na kusan sati 2 ne wanda 'yan Najeriya za su yi amfani da shi, wanda yake baya da kyawu. So kaga a sati 2 dole a samu wannan matsalan, wanda ke kuma babu wani mai. A Najeriya sai ta ebi manta ta tura shi wata ƙasa a tace ke sannan a dawo da shi. So an ebi wani an tura, bayan wannan da aka sau, an je can wurin tacewa ba a tace ba, a dawo da shi ba. So a yanzu yau ina jin shi shugaban kamfanin NNPC din yana cewa suna da ainihin lita biliyan 1.7, ma'ana lita biliyan 1.700, wanda yau ɗin nan sun ka fara sai da ma 'yan kasuwa, independent marketers shi a kowane depot da suke da shi a Najeriya.
Aje. To amma nan baka ka ba, na san ka ce wai wanda aka sawo. Shin man gashin ba nan aka gino shi ba Najeriya?
Ai man da muke ebowa a Najeriya bai isa mu.
Eh.
Bai man da ake gangunan da ake iba a Najeriya ba ya isa mu, dole sai an ebo, sai an daga wasu
To amma amma kuma ai kaman na ji suna cewa ai man aka ebo shi amma aka wani a tace kuma a kawo kuma a sai kai mana.
Wannan matsalolin refineries ɗin da muke da su ne. Refineries ɗin da muke da su na Najeriya, waɗanda an na Najeriya na hukumar NNPC, ba su isa a tace man da ake ebowa. Dole sai an ɗauki man an tura wata ƙasa, an tace ke shi kuma a biya su kuɗin.
To amma ita gwamnati tun lokacin da an kai refinery NNPC, shin babu duk kuɗin da aka warewa, ba kuɗin da za a ware a kawo wurin tace mai sai an kashe wani wuri?
Akwai kuɗaɗe da shugaban ƙasa ya ware a ƙarshen shekarar ta gabata 2021 cewa za a gyara refineries. Wannan kuɗaɗen ma mutanen arewa na kallon don me za a ɗauki kuɗaɗen a kai su a kudancin Najeriya a ce za a gyara wannan refineries, saɓanin refinery da muke da ita a Kaduna, wanda yake tana nan jibge, ba wani aiki da ake a cikin wurin, ba wani aiki da refinery Kaduna take.
To amma ina ganin yanzu haka ina yanzu haka refinery na can kudanci su suke aiki yanzu.
Kaga ya kamata a Eh, shine ai yanzu ƙarshen shekarar nan 2021 da ta ƙare, shugaban Najeriya ya ware kuɗaɗen da za a gyara wannan refineries ɗin. So abinda ba mu sani ba
Muna da refineries ɗin, sai dai is not enough.
Ba su isa.
Dole sai an
Ba su isa yanzu mu
To amma me yasa ba samu da wasu ba har zuwa yanzu? Me yasa? Shi muke mu jiya ko shi masu kalmar kasan su jiya, me yasa ba a samar da wasu ba? Shin ba mu da kuɗin ne? Ba irin tuwon harin aka yi.
Gina refinery ba ƙaramin abu ne.
Ƙaramin abu bane.
Gina refinery ba ƙaramin, yanzu in ka
Ana ƙoƙari.
To In ba iya ginawa shi, me yasa su wannan ba a inganta su?
kalli Dangote.
Me yasa ita Kaduna aka bar ta haka nan sani wale ba abin nan?
Abun ai is on process yanzu inda za Is on process yanzu, shugaban ƙasa ya ba da damar a je waɗanda an gare mu ɗin a gyara su, a ƙara inganta su.
Shine ake gama shugaban Najeriya.
To yanzu halin da ake ciki kenan.
To amma ai tun an san ce amma da yan kasuwar da wakili suna iya wani abu kamar da shi aka sa ran shi Dangote ya abin nan, shi me yasa tuntuni babu wani shugaban kasa da ka hawa ya magana, amma kullum haka muke?
Tasu.
So idan ka duba tun lokacin da aka dawo demokradiyya tun 1999 har zuwa 2015, babu wata gwamnati wadda ta zo wadda ta kalli a harkar mai ta inganta harkar mai. Wanda aka dan fara samu shine marigayi Umar Musa Yar'adua. Shi kuma abin da ya ƙoƙari, rikicin da yake Niger Delta ya yi ƙoƙarin sasanta. Idan ka duba akwai lokacin da lokacin Jonathan, a yankin shi ne ake fama da wannan matsalolin na samun yan vandalization da menene.
Masu fashi bututun.
Ga man ana samu amma ana fashe bututun, wasu suna iba suna taya su, kuma an san su ba a yi musu komai. So shugaba mai mutuwa wannan, Allah ji kanshi rahama, Umar Musa Yar'adua, shi ya ƙoƙarin saisaita waɗannan abubuwan, shine aka masu hukuma ta Niger Delta.
So wannan hukumar da ya masu ya sa an ɗan samu sauƙin vandalization. Har ya zo shi shugaban ƙasa na yanzu Buhari ya yi ƙoƙarin a kwashe wannan cututtukan dattin da a Ogoni land, wanda ke na kalli abun live, sarkin garin wanda yake da sarautar garin yake cewa ga ɗansu da suka haifa ya yi shugaban, ya mataimakin shugaban ƙasa, ya yi shugaban ƙasa, amma ba a samu an kwashe masa wannan dattin ba.
Sai yanzu.
Sai da suka samu wani wanda suke kallo a matsayin maƙiyinsu ɗan arewa, ya zo ya ƙoƙarin a kwashe masa wannan dattin. Wanda ke a Niger Delta ko ruwan sha ba su da, sai an ɗauke su daga wata jiha an kai musu wata jiha. So kaga a ce ba ku da ruwan sha, ba ku da abinci, kuma wurin ku ake tatsan man nan. So yana daga cikin abun da ya ƙara ƙarfafa masu ƙarfin gwiwa wurin yin vandalization da yin wasu abubuwa.
To amma ban yadda kuma kamar su ba su major marketers. Akwai kuma ita ƙungiyar su 'yan independent marketers wanda su ne aka ba maɗin saya da su major marketers, kamar su kamar me ba su wani hannu na ganin cewa man ga ya samu.
A suna akwai sosai. Abun da kenan yanzu ni ne nake da kuɗi na. Ba ni iya sayo mai daga wata ƙasa. Sai dai in sayo shi daga Najeriya, in depot ɗin da akwai na gwamnati ko na 'yan kasuwa. Misali MRS, Wando, Rano da sauransu haka, wannan an manyan Irin wannan an manya.
Shafa.
Ni kuma nan mota ɗaya nake da ita, gidan mai ɗaya. Kaga ban iya zuwa wata ƙasa in sayo mai. Dole sai na tsaya waɗannan sun sayo mai. So idan suka sayo shi, duk yanda suka zo da shi, idan ya yi tsada a wurina ni, zan kalli nawa zan mota ta daga nan zuwa misali Lagos. Nawa zan man, nawa zan sa mata gas wanda za ta je ta dawo. Kuɗin abincin direba na, ƙila akwai gyaran da zan yi a hanya, sannan nawa za a so ma, nawa zan so man nan. Idan na zo nan nawa zan sai da shi. Gwamnatin tarayya ta yanke, ta ƙa'ide kuɗin man nan. So idan na ga ba mu da, ban da riba, ƙila ba zan samu naira 2 ko naira 3 a ciki ba, ba zan sayo ba. Zan iya tura direba na ƙila ya tahi, ko da zai tahi kuɗin man ya canza, dole zan dakatar da shi can. Ba zan bari ya so man, a sai man ba, dole sai ya sauka. So idan irin DPR, CPC, Consumer Protection Council, da irin Weight and Measures ba su kula da regulation na
Kuma daidaita.
Daidaita kuɗin mai. So wannan ana iya so shi a sayar da shi don da aka ga dama. So zai yawa, zai yawaita. So amma gwamnati ta ƙayyade shi bakin naira 165. Ni kuma na so shi naira 163. Har zuwa shi nan zan cire kuɗin mai na, zan cire kuɗin direba na. Sannan in ni sauke shi gidan mai na, zan tada janareto ne in sayar da shi. So kaga babu riba kenan. Saboda haka ba zan sau ba, zan dakata sai lokacin da na samu, za a samu riba a
Bari mu juyo akan wannan dogon layin da muka gani a nan cikin garin Gusau. Ka diba yanzu, ka diba ga irin layin da akwai, ka diba irin ga mutane ke wahala, ka diba ka ga irin yadda masu sana'a kabu kabu wannan ne suke ci, nan ne suke rayuwa, nan ne suke da iyalinsu. Ka diba ka ga ma'aikatan gwamnati sai sun sha su je aiki. Ka diba ga zumunta ta lalace kamar yadda ka gani ga layi nan. Shin bari in juyo gare ke, Malama Salamatu. Shin kamar wannan rayuwar ta wannan rashin man, shin akwai inda shafi ku mata?
Ya shafe mu sosai. Ya ma shafi kowa da kowa. Ba ma mu mata kaɗai ba.
To ban ji kina ji amma ke shiru baki ce wani abu game da wannan lamarin ba.
Eh to ai ba a kawo ba, a taɓo ni lokacin da ya dace in yi maganan ba. Gaskiya ya shafe mu sosai. Ya shafe ma kowa da kowa. Saboda ko da wurin tafiya, wurin yawo haka, in zaka je ƙila zumunta ko ganin mara lahiya ko ma ma'aikata, za ka ga in ka fito da safe za ka ga ma'aikata dandazo tsatsaye bakin titi. Babu abin hawa. Kuma sometimes mace ba ki iya cewa ki taka tun daga gidanki in yana da nisa zuwa wurin aikinki. Kaga wannan abu ne na damuwa. Za ka ga wasu mata suna sana'a da fetur. Kamar mata masu sana'ar hannu irin injinin niƙa. Za ka ga in babu man, sana'ar ta tsaya. Shawarar da nake bayarwa da kuma ƙarin bayanin da zan yi shine su ji tsoron Allah, su a daidaita wannan al'amari saboda talakawa su ji sauƙin rayuwa. Ana cikin mawuyacin hali gaskiya. A ji tausayin talakawa, a ji tausayin mu don Allah.
Malam Bashir, me za ka ce minti guda? Suka ƙarfin minti.
To yanzu za mu sa idanuwa ga hukumomi, musamman ga ita hukumar NNPC da ta ce ta samar da lita biliyan 1 da dubu 700. Cikin yau an fara lodin shi. To cikin zuwa daga nan zuwa Litinin, saboda kaga daga gobe Juma'a, Asabar kawai ake yin lab. Lahadi ba a yin lab. Duk wanda ya samu lodi yau ba zai iso nan arewa ba sai ya kai Asabar. In ya zo Asabar bai iya samun lab. Sai ya aje Lahadi, Litinin zai samu lab. So daga Litinin muna sa ran in Allah ya so yarda an kai ƙarshen wannan matsalolin man.
Allah ka sa.
To Allah ya sa.
Masu kallon mu, kun dai ji ta ka a cikin wannan shiri na ainihin matsalolin man fetur da muka kawo muku a cikin wannan shiri namu na Tumbin Giwa na wannan makon. Amma kuma za mu samu wata matsala da ke damun al'umma kuma insha Allah za mu tattauna akan ta domin kawo ma masu kallon mu.
Masu kallon mu, kada a shagala dai, ana tare da shirin Tumbin Giwa daga nan gidan talabijin na al'umma da ke nan Gusau. Yanzu kuma bari mu leƙa da ku a taskar magada annabawa, inda yau ma mun gayyato wani malami domin mana fashin baki musamman akan lamura da suka shafi rayuwar al'adam.
A ce wani ɓangare na lokacinka ya tafi a banza baka amfane shi ba, gwanda a ce ka yi asaran kuɗinka baka amfane su ba. Ka dinga lura lokacin da ka buɗe wayarka, ka sani cewa wani lokaci ne da za a ma tambaya a kai. Lokacin da ka kunna tibinka, lokacin da ka kunna rediyonka, ka san wannan lokaci da ka bayar ba lokacin banza ba ne, lokaci ne da za a ma tambaya a kansa ranar alkiyama. Idan alkhairi ka saurara, idan alkhairi ka gani, ya zama riba. Idan mummunan abu ka saurara, ko kuma mummunan abu ka gani, ko kuma wani abu ne da ba yi da amfani, to ka yi asarar lokacinka, sannan za ka yi nadama a kansa. Ka dinga auna lokacin da kake ɓatawa. Lokacinka ya karkata akan ayyukan alkhairi. Ganinka ya karkata a social media akan alkhairi. Kar ka ɗauki lokacinka ba manufa, ba yi da tsada. Wadda bai san ƙimar lokaci ba, to bai san ƙimar rayuwa ba. Wadda bai san ƙimar lokaci ba, bai san ƙimar rayuwa ba. Duk to ka kalli yadda mutanenmu suke. Akwai salo da gidajen rediyo yanzu suka buɗe. Haka kawai sai su rubuta a shafinsu "Guntun gatarinka", sai su ce ku ƙarasa mana. Sai ka ga mutum 1000 suna comment a kai. Kai baka san me kake yi ba. Haka kawai wani ya rubuta rabon kwaɗo ya ce ka ƙarasa. Wayar nan da kuɗi ka saye ta, datar ka da kuɗi ka saya, lokacinka na da tsada. Haka kawai wani ya dinga rubuta ma abu yana cewa ka yi comment ka yi. Me za ka ƙaru da shi? Baka da abin da za ka yi da datanka ne? Haka kawai sai su rubuta guntun gatarinka sai su ce ku karasa. Wai mutanenmu sai ka samu mutum 1000 ko 500 wai sun shiga suna comment akan wannan abun. Wayar nan da kuɗi ka sayi kayanka, datan nan da kuɗi ka saya, lokacin kan baka san kimarsa ba ne. Haka kawai wani ya dinga rubuta abu ya ce ka yi comment.
Da kuma haka muka zo ƙarshen shirin na Tumbin Giwa na wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, inda insha Allah za mu kawo musu abubuwa na daban. Amma kamin sana, madadin hukumar talabijin ta al'umma da ke nan Gusau, ƙarƙashin jagorancin shugabanta Malam Bashir Sani.